Kuma da ya tashi kwabansa ma sai ya zagi manzon Allah, saboda jahilci da daƙiƙanci irin na Sadiq Sani Sadiq. Wai kun san me yace? Wai da wanda ya faɗi hadisin, wa ya faɗi hadisin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wanda ya kirkiro hadisin, da wanda ya rubuta hadisin, da wanda ya yarda da hadisin, da wanda ya ji daɗi an karanta hadisin, duk sai tsine musu. Da wanda ma ya ga bai kyauta ba, shi ma Allah gaba ɗaya sai musu mangoro. Amin, amin. Da wannan la'anan nan shi ma ya zagi manzon Allah. Sadiq Sani Sadiq ya tsine wa manzon Allah, ya la'anci manzon Allah. Allah ya tsine masa, Allah ya tsine masa, Allah ya sauka. Wala yan bidiya kun ji kunya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir azizul jalilur rahmanir rahim. To kuma da kuka mayar masa da raddi, Allah ya tsine muku albarka. Kaji masharranta za su juya masa magana, wai yanzu ya zagi manzon Allah saboda ya ce wanda ya kirkiro littafin da waɗanda suke yaɗa shi da waɗanda suka inganta da waɗanda suke jin daɗi duka Allah ya tsine musu albarka. Dan sai suka ɗauki abin suka jingina ga manzon Allah saboda su masharranta ne da yake tsinannu ne su. To ku zo ku ji da kyau, mu ba ku karatu kyauta idan ba ku sani ba. Sadiq Sani ba shi ya fara tsine waɗanda suka kirkiri littattafai na ƙarya ba. Allah tabaraka wa ta'ala ne da kansa ya tsine muku. Mu je cikin Suratul Baqara a cikin Qur'ani, aya ta 79. Allah ya ce: "Fa wailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim summa yaquluna haza min indillahi." Allah ya ce lallai azaba ta tabbata ga mutanen da suke kirkirar littattafai su rubuta da hannuwansu su kawo ma al'umma su wallafa su ce ayi addini da shi, wannan daga Allah yake, daga manzon Allah yake. To ku gaya mana yanzu sai kaka. Da haka za mu maimaita: da wanda ya kirkiro, da wanda ya yada, da wanda suke jin daɗi, da waɗanda suke ba da kariya, da waɗanda suke mai da raddi, duka Allah ya tsine muku albarka. Wannan magana ba daga manzon Allah take ba, dan annabi ba zai cutar da iyayensa ba, annabi ba zai hana a yi tawassuli da shi ya kwatanta darajarsa da ta bola ba. Wannan makaryata da munafukan addini da kuke goya wa baya, Lakurawa masu karyar sunna baki ɗayan ku, muna fata Allah ya condemn ɗinku, ya saka ku a cikin narin hamiya da laza da sakara da jahannama baki ɗaya, danna ku can ƙasa ƙasa ƙasan munafukan addinin musulunci wanda suke ƙoƙarin tarwatsa addinin musulunci baki ɗaya. Ta ina kuke da tabbaci da garantin cewa wa'annan maganganu daga manzon Allah suke? Mun san ko baka yi imani ba, ko munafiki ne kai, ko ka ki ko ka so, duk yayyarka da manzon Allah, ka yarda Qur'ani shine kadai Allah ya wa ma'aiki wahayinsa, kuma shine littafin addinin musulunci. Wa'annan marubuta littattafan nan makaryata, karni nawa ne tsakaninsu da manzon Allah? Tare da kai aka je aka karɓo da kake da assurance na cewa annabi ne ya faɗi wannan magana? To bari ku je wa mai muku mai kankat, ko daga cikin sahabban annabi ne irin su Sayyidina Abubakar aka tabbatar da su suka faɗi wa'annan magana, ba ma tare da su dan iyayen annabi sun fi mana su daraja, dan su suka kawo mana albarka ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ga annabi ya gan shi ne ta sanadiyar iyayensa. Tunda mun san ku yan ta'addan addini ne waɗanda kuke iya jingina wa kowa ƙarya na batanci ga manzon Allah, kuna iya halatta jinin sa. Hakan yasa wasu da dama suna son su fito su irin wannan jihadi suke jin tsoro domin kar a yi musu shari, a yi sanadiyar da za a kashe su. Muna masa godiya, muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Irin su jarumai muke nema waɗanda ake ganin kamar ban san abin da suke ba, sai su fito su ya mutsa hazo saboda darajar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Mutanen da suke fitowa suna kare mana darajar manzon Allah, yan fim ne ko yan daba ne ko wani iri ne, duk kuskuren da mutum yake muna fatan Allah ya bashi ikon tuba kuma Allah ya yafe masa tunda ya gane darajar manzon Allah. Ya fi mana tsinannu waɗanda suke condemning din darajojin ma'aiki da iyayensa baki ɗaya. Allah ya la'ance ku, Allah ya tsine muku albarka, Allah ya rusa manufarku. Jama'a, mana sharing darajar ma'aiki alaihi salatu wassalam.